Abubuwan da yawa daga ciki, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah iyakacin ƙoƙarinsu, iyakacin irin rantsuwar da suka saba yi, don suna rantsuwa da iyayensu da ubangijinsu, wato ainihin sai abu ya kai inda ya kai sannan su rantse da Allah. Kuma rantsuwa da uwa da uba aikin jahiliya ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya rantse da innarsa ko mahaifinsa, da Allah kaɗai aka rantsuwa. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ya kasance mai rantsuwa to ya rantsuwa da Allah ko kuma ya shi. Abinda suke rantsuwa shine la yab'asu Allahu man yamutu, Allah baya tayar da wanda ya mutu. To kaga ala ayi halin, idan ya kasance a mutane an ka cusa musu ra'ayi in an mutu ba a tashi, to kaga za a ci gaba da ta'addanci da banna. Ai inda ba a tashi ranar alkiyama, da azzalumai sun ci bagas, su kashe na kashewa, su ƙwace dukiyar na ƙwacewa, su yi zalunci, sannan kuma in an mutu shi kenan. A'a, to shi ne Allah ya ce bala wa'adan alaihi haqa, alƙawali ne wato ainihi ga Allah, tabbas ne ga Allah, ya riga ya ɗaukar kansa alƙawali, abu ne wanda a haƙƙi ga Allah, masdarani ne mu'akkadani mansubani bi fi'lihi wal muqaddar, ay wa ada zalika wa haqqahu haqqa. Wannan alƙawali ne wanda Allah ya alƙawanta, haƙƙi ne wanda ya haƙantu ga Allah, ya tabbata ga rai cewa tabbas sai an yi tashi alƙiyama. Kamar wanda muke nan yanzu zaune a wannan masallacin Isa Mai Kwari muna tafsir, babu wanda ka shakku cewa muna nan muna tafsiri. Kai da ka saurare na, da ke da ka saurare na ko kallo na, yadda ka tabbata ko ki tabbata kina sauraren tafsirin da aka ɗauko daga masallacin Isa Mai Kwari, to wallahi kamar haka nan ne za a yi tashin alkiyama. Kamar haka ne wani lokaci za a ce alkiyama ta tashi. To duk wanda ya yarda da akwai tashin alkiyama, duk wanda ya yarda da akwai tashin alkiyama, kaga ashe zai yi taka tsantsan da zalunci, don ya san cewa akwai ranar sakamako. Walakin na aksaran nas, sai dai mafi yawan mutanen Makka, la ya'lamuna, ba su san da haka din ba. Da yawan su ba su san da haka din cewa wai za a tada su, domin jahilcin su, kuma an riga an cusa musu wannan alƙawari. To shi kan duk wanda an mumini ya riga ya san daga cikin abin da imani da Allah shine imani da tashin alƙiyama. Allah ya ƙara ma shugaban daular Usmaniya karamar barzau, Shehu Usman bin Fodi, ta game da wallahu bi rahmati. A shahararren littafinsa wanda ya shahara ko ina an kasan shi, shine Usuluddini. Tun a Usuluddini sai da ya koya ma kowa cewa yana daga cikin abin da dole a yi imani da shi shine tashin alkiyama, tadda matacce wajibi ne. Allah subhanahu wataala ya ce tabbas za a tada su, sannan kuma liyubayyana, wato domin Allah ya bayyana, wato wannan liyubayyana muta'alliqun bi ba'thihim al-muqaddar, wato muta'alliqi ne da tayar da su, wato ainihin abin kaddartawa. Saboda hakan ga lalle tabbas da liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi, domin Allah ya bayyana musu abin nan da suke saɓani tare da mu'minai a ciki, min amri dini bi ta'dibihim wa ithabatil mu'minin, na wato lamarin addini da azabtar da su kafirai. Za a yi tashin alkiyama, Allah ya azabtar da kafirai, su kuma mu'minai Allah subhanahu wataala zai saka maka musu da aljanna.
Kafirai za a yi musu azaba domin sun yi musu tashin alkiyama. Idan an ka ce ga alkiyama ta tashi, to duk wanda aka yi mai musu alkiyama zai yi wayo shi Allah, don abin gana da ya ce ba a yi yau ga ya riga ya tabbata. Da ganin tashi alkiyama kahiri ya san tashi ta kare, saboda ya yi zalunci, ya yi kafirci, kuma an tusa mai aƙida ba a tashin kiyama. To da ganin an tashi kiyama, to ya san tashi ta kare. To wanda an mumini wa ya bauta ma Allah, shi ko ya san yana cikin rahmar Allah. Wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin, don kafirai sun ci waɗannan wato ainihin su kafirta sun kuma wato maƙaryata ne fi in kana ba a ga musu da sun kai tashin kiyama. Wanda ya ce ba a abu, to ga abin ya tabbata. Tashin alkiyama ba komi na ba inda Allah. Duk abin da ka sani babu abin da an wani abu inda Allah. Shi Allah komi ɗai yake ga Allah. Da Allah kana maciyaci ka koma biloniya yanzu, duk ɗaya ga Allah. Da kana biloniya ka koma maciyaci, duk ɗaya ga Allah. Da kana da lahiyar ka yanzu ka koma yanzu ana ɗibi da kai ka koma marar lahiya, duk ɗaya ga Allah. Marar lahiyar da bai iya tashi yanzu ya miƙe tsaye ya tashi, duk ɗaya ga Allah. Lahiyar kalau cikin mulkin ka da ni'ima da jin daɗi, a ce mina na, a ce wallahi ya mutu, ba mu gane ya mutu, ana cikin mitin a ce wallahi shi kenan ya rasu, duk ɗaya ga Allah. Babu abin da ba daidai ga Allah ba. Don haka duk wannan barazana da kanka ana ta yi da wanda kanka kowa na wanda ya ga dama, wallahi Allah ƙyale kowa yi. Da waɗanda masu wa Allah renin wayo, Allah na cewa su yi suna sun iya. Da waɗanda da haka suna ta ta'addanci, suna kashe mutane, suna shiga daji, suna buɗa mu musulmi wuta, suna ƙina gidajensu, suna kidnapping ɗin musulmi, suna cin zarafin musulmi da musulunci. Da waɗanda kan gani shugabanni na suna yadda sun ka ga dama da waɗanda suka goya ma baya. Haka dai da musulmin da kaga suna zuwa suna aikata abubuwan asha, abubuwan banna, wallahi duk Allah kyalewa na yi. Babu abin da ba ɗaya ga Allah ba in ya tashi. To tashin alƙiyama, mu je gaba. Inna ma qauluna li shay'in. Allah ce haƙiƙa abin da azancen mu ga abu kowane iri na, iza aradnahu, idan mun ka nuye shi, ai aranna ijadahu, wato mun ka isa masai wannan matsayin mu ta labari, an naqula lahu kun fayakun, mu ce ba abin nan kun fayakun, sai abin nan ya tabbata. Ai fa huwa yakun. Wa bi qira'atin bin nasbi fayakuna adafan ala naqula. Na'am. Wal aya, wannan aya can da ma an ce an naqula lahu kun fayakuna ko kun fayakunu. Wata qira'a sai a ce mai fayakuna, sai za an yi adafi ga naqulu din can an naqula. Wal ayatu li taqriril qudra ala al ba's. Wannan aya domin ta tabbatar da ikon Allah ne akan tashi alkiyama. Wannan aya, inna ma qauluna li shay'in idza aradna wa an naqula lahu kun fayakun. Ire-iren su, ire-iren wannan aya suna da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Abin da Allah ka son ya bayyana muna, duk abin da ya so ya tabbata zai tabbata. A suratu Yasin, abin da Allah ta'ala ya ce, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haƙiƙa shi lamarin Allah, wato ainihin inna ma wato amruna li shay'in, lamarin mu ga abu kowane iri na, in mun kana iya zamo, za mu ce kun fayakun. Wata aya kuma kamar ya zo ga girma karanta, inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Haƙiƙa daga dai abin da azancen mu ga abu kowane iri na, in muna son ya tabbata, sai a ce ma abin nan kun fayakun. A wata aya kuma, wato ainihin fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A wata aya kuma, ga sunan da yawa Allah ta'ala yana bayani a cikin Alƙur'ani akan kun fayakunu, kun fayakunu. To malamai na ganin a bayanin kun fayakunu, kada mutum shi aza in Allah yana son abu ya tabbata, ce ma abin ɗin nan zai kun fayakunu. A ba haka aka bi ba. Ita magana da Allah ta'ala ce kun fayakunu, magana ce akan sur'atul wato ainihin a ijadi, gaugawa samar da abin. Kamar dai a ce kun fayakunu, ana so a nuna ma ya shi Allah Abinda kawai ake buƙata ta'alluqul iradati ma al-qudrati, ta'alluqul qudrati ma al-irada. Dama Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah qadirun na ala kulli shay'in. Komi Allah na da iko yi, babu abinda Allah bai yi. To bisa Allah bai yi komi ba, wani abu da kaga bai yi ba, to bai nihe shi ba. Abinda kaga bai tabbata yanzu ba, bai yi nuhin abin ba. Yanzu mu da mun ka taho al'ummar yanzu, abin da sa ya kawo mu yanzu, to yanzu ya so shi kawo mu. Ya kawo su zamanin Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Ludu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu. A lokacin ya so ya yi su. Mu kuma sai ya aje mu sai zamanin al'umma Annabi Muhammadu. To akwai waɗanda kuma wasu na nan ya aje su su zama 'yan ƙarshen al'umma Annabi Muhammadu. Ranar da alƙiyama la taqumu sa'atu illa ala luka'i ibn luka'i. Alƙiyama ba ta tashi sai ga kaskantacce ɗan kaskantacce. Ko da za a tashi alƙiyama babu mai cewa la ilaha illallah bisa doron ƙasa. Wasu na nan an aje su sai lokacin da ba a cewa la ilaha illallah, wanda da ƙarya ta ƙare. To haka nan Allah subhanahu wataala yake gudanar da al'amarinsa. Amma komi na nan Allah ya riga ya komi Allah ta'ala, duk abin da ka gani, wanga tsarin da muka gani na Allah, babu abin da Allah subhanahu wataala kahin halittar mu mu taho, komi Allah ya tsara, za a yi kaza wannan lokaci kaza, za a yi kaza, kaza za a yi kaza, kaza za a yi kaza. Kullu yawmin huwa fi sha'ani. To amma ba wai ana ne in Allah na son ka zama mai kuɗi ba gobe, ko ka mutu gobe, ko a yi kaza gobe, ya ce kun fai kunu, ko in za a tashi alƙiyama Allah ce kun fai kunu. A'a, kalimar kun fai kunu ana nihin wai dai da ya so abin ya tabbata sai ya tabbata. Dama akwai iko abin, nuhin abin abba yawa. To sadda irada nuhin abin ya haɗu da iko, dama akwai ikon abin. Yau ko ɗan adam wanda adda kuɗi ƙasa, kai kai ya ƙi baka, sadda ya kaso ya baka cewa ɗai zai anshi don yana da. Kai kai ya ƙi baka, sadda ka ce anshi, to balle Allah. To abin da aka bi da kun bai kunu, gaugawa abin, ba wai a'a sai an ce ma abin kun bai kunu ba. A'a, ba haka nan ba. A yana nihin da ya zai abu, abin tabbata zai. Saboda in aka ce a'a sai ya ce ma abin kun bai kunu, to abu biyu aka ji ciki. To Allah abin da an ka ce mazamo, sadda za a ce ma abin kun zamo, da mi za a magana? Da abin. To ashe akwai shi. To ashe za a yi tahsilul hasili kenan. Abin akwai shi an ka ce mai kun. An gane ko? To babu abin, dama babu abin. To in kuma babu abin an ka ce mai kun, shi kuma hankali bai ɗauka abin da babu a ce da shi na aka magana. Abin da babu an ce mai kun, babu abin wa shi na za a yanzu kuma an ce mai kun kuma babu, to hankali bai ɗauka wannan. Sannan kuma in akwai an ka koma cewa kun, an yi tasiri, akwai abin kuma an koma cewa ya samu. Abin da kawai dai aka so a tabbatar suwa, Allah in yana son abu ya zama to dama yana da iko abin, sai da ya so abin ya zama zamowa ɗaya zai. An gane ko? Shi ɗaya na ake son a bayyana mana. A yi ma bayan Allah, bayan Allah waɗanda an kayo da kuma bayan Allah da akwai zuba musamman da Allah ya so. Akwai waɗanda Allah ya lamunce musu wanda suka so Allah, haka Allah kai. Wanda ya ɗauko, wanda ya kawo gadon Bilkisu, ai bawan Allah na mai ismul a'azam. Eh, wasu ce akwai abin da ya karanta, wasu ce da an ka kawo annabi da wanda aljanni ya ce zan kawo magado kayan lokacin tajin majalisar ka. Eh, ganin Bilkisu daga can bisa ba'in mine ne ƙasar Abinka, ya ce ka daɗe. Amma wani da adda ilimi, bawan Allah, waliyin Allah mai karama, sai ya ce mai kayan kyamta giranka, kayan ka kyamta gira, qabla an yartadda ilayka darfu, kayan ka kyamta gira. To da Allah kayan kyamta gira ni an ka karanta? Ya ce kayan kyamta giranka na kawo magado. Ko yana faɗin magana fa, ko da Annabi Sulaiman ya gadi ba dai gado ɗaya ya gani. Kayan kyauta gira Annabi Sulaiman, kayan ya ce to kawo, ce ma yayi ni zan kawo shi kabla an yarda da ilaika ɗarfu ka garin gado ne an kai. Gani ne dai an kai. Kaga Allah ya so abin ganin abin ɗaya an kai haka. To dama shi an wato online inda an kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Makka kenan. Sanda sun ce inda gaske na ka zo Baitul Muqaddas, za mu tambaye ka, ka faɗa mu da abin da Baitul Muqaddas ya ce na yadda. Suna fara tambayar manzo Allah sai an ka jaye mai komi, kallon Baitul Muqaddas ɗaya ke wallahi shi an ka fara wa haka nan.
Annabi yana kallo na inda yake zaune, da sun tambaye mi a kusa ga kaza, ya ce kaza na. To nan yanzu mi a kusa ga kaza, ya ce kaza na. Manzo Allah shi dai ka ganin abin nan. Sallallahu to shi babu abin da Allah bai yi. Shi ne sa duk matsala ka ko ba ma Allah kawai. To malamai sun ce waɗannan kun fayakunu din da a cikin Qur'ani, inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, badi'u samawati wal ardi fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da dai sauran wancan na annabi wannan Isa alaihi salamu ko kamar sala Adam da to in an ka hada su, in mutum ya karanta su yana da buƙata adadin kun fayakun na Qur'ani, yana salati yana gama karanta su ya roki Allah ne an kare, zai ga ijaba kun fayakun. Kuma kowane ɗayan su ka ɗauka kamar ka kama inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Karanta shi 313, ka yi tawassuli da shi, ka roki Allah, ka gani iko mai kun fayakun kai tsaye. Amma ka ji tsoron Allah, abin nan da za ka yi zan abin da Allah ya yarda da shi tsakani da Allah. In kawa wani mugunya addu'a ko bakin wani abu, akwai mala'iki mai kun mai amin walaka. In mugun abu na ya dawo ma, kai addu'a can bakin mala'iki ya ce amin walaka, kai ko bakin mala'iki zai dawo ma. Wannan sirri mun dai ba sai na don mun san yanayin da Najeriya take ciki da halin da ake ciki, a karanta domin Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ka yi muna kun bai kunu Najeriya. Allah ka kawo mana sauƙin gumi da abinci da komi ya sawwaka, betur da gas da komi ya sawwaka, al'amura ya sawwaka, kashe-kashe da kidnapping da musibu Allah ka sawwaka su, domin sirrin da ke cikin kun bai kunu. Wannan da Allah mu riƙe kullum, kowa ya karanta inda ma amru da rara shi ya kullu kun bai kunu 313 cikin Ramalana, mu roki Allah ya sawwaka mana wannan al'amari. To abin nan sa Allah ta'ala ya kawo kun bai kunu nan tashin alƙiyama, to matsayin kun bai kunu Allah yake ga Allah, lokaci na yi to za a yi tashin kiyama. Sannan abin da abu su sani ba, akwai wani mala'iki wanda Allah ya halitta wanda zai busa ƙaho, Israfilu ko turar da an ka halicce shi, shi abin da an ka aje mai kenan yana nan ga ƙaho ga baki ɗaya ya aza shi turran nan. Abin da ɗaya an ka halitta lokaci ɗaya annan yana jira, kai annan kana hauka, lokaci ɗaya annan yana jira a ce busa, ya busa, kowa shi wuce. Tun sannan yana nan lokaci ɗaya yaka jira. Kamar yadda kaga duwar kaga mutum na yawo, akwai mala'ikin da jiran shi an kokirta ya ɗibi rayuwa ce a awanu Azra'il, mataimakan Azra'il ko Azra'il. Kai da annan kana ta yawo, yana nan biye da kai. Sadda ka tashi da wuri ka zaga kana gida, wallahi ya san baka je gidan. Sadda ka ce a kawo ma ruwa ka sha, ya san wallahi baka shanye su. Sadda ka shiga mota, wallahi ya san baka hita cikin mota nan. Sadda ka kwanta da daddare ɗakin matarka kana jin daɗi, ya san wallahi ko da za a tashi ka mutu. Jiran ɗai ya kai lokacin ne kai annan kana hauka, kana nan kana yawo, yana biye da kai. Tayin na yi, kana nan kana jin daɗi, kana wasu ɗumuwa, wallahi ba kai gida. Shi abin da ɗaya an kaje shi ya ɗibi rayuwar ka daidai lokacin nan, kuma wallahi ba ka ƙara ma lokacin. To wannan shi asirrin da ke cikin ƙofar. Allah ya ba mu cika da imani. Mu je gaba.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su dai kullun kamar da muke faɗa, tafsirin mu abu biyu ne, at-tafsiru wa da'awa. To kullun da'awa akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muke faɗa kullun, ko duk wanda baya son sahabbai to shi ba karatun Qur'ani. Matsokar karanta Qur'ani wa sahabban manzo Allah sai ka wade su. Shi na sa kaga duk mai zagin sahabbai da zagin da kafirta su, baka taba ganin wani cikin su mai tafsiri in dai sahabbai ka zagi, wallahi za ka ga ba tafsiri na ba. Ya muci ina ya ɗauko wancan, ya ɗauko can, ya ɗauko, amma ba a ja aya a fassara ba. Tun wani da ka sanna da aqida zagin sahabbai, baka taɓa jin ana ja mai aya na fassara ba. Don Qur'ani babu wanda za a kai tafsiri dai sai da sahabban manzon Allah.
Don gaban su an ka saukar sai sannan da yawa su shika magana. To shin maƙiyin su in ya kawo shi wasa raƙa yanzu nan waɗanda kahiran gana aka magana da su sun wahal da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun wahal da sahabban manzon Allah. To sai Allah ta'ala ya dawo ya ce mana wallazina hajaru fillahi, waɗannan da suka hijira don Allah kadai, li iqamati ni, don ɗai tsaye da addini ne. Cewa hajaru billahi, kayi mu ida tafsirin ta, ashe duk wanda ya yi hijira don Allah shi adda sakamako. Mene da hadisin nan mai tsawo na al-arba'una nawawiyya? Man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah. To duk wanda hijira ta don Allah da manzo ne, to don Allah da manzo ne take. Ka bar gari kaza don ana saba ma Allah, ana kaza, za kuma wani gari, to don Allah kenan. Sahabbai sun ban Makka sun je Habasha, don Allah kenan. Sun ban Makka sun je Madina, don Allah kenan. Shehu Dan Fodio ya yi hijira daga wuri kaza, wannan ɓangare na ɗagar a wannan lokaci da ke ƙarƙashin rukun wasu, ya ɗaga zuwa gari kaza, zuwa gudu, don Allah kenan. Ko sun bar garuruwansu ana azantar su sun yi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, don Allah kenan. Ko sun bar garuruwansu sun to inda Shehu Dan Fodio saboda mi? Don Allah kenan. To duk wanda ya yi hijira, in dai abin nan don Allah ne, to daban. A ba wanda zai hijira don wani abu ba. Wa man kana hijratuhu limra'atin yusibuha, kaga don mace yake na ko asalin da annabi sabab wani na mata ta yi hijira. To a lokacin sahabbai ita ta yi hijira, shi bai yi ba. Ya ce kai, matan nan ba a barinta, sai shi ma ya bisa. Sai da ce ba man kana hijratuhu limra'atin aw imra'atin. To kaga don me ya yi? To ashe sai a nuna jibi ma wani in zai kuma yi kan don mata ta yi shi ta yi shi ta yi don Allah kawai. An gane ko? Kuma wanda ya don duniya yusibu ha, in don duniya ne wa, ko don yayi suna, ko don yayi kaza, to hijiran nan wa da yayi bai wanda sakamakon nadata tsakani da Allah. Ba zai yi mutum haka ɗaya yana to yana cin zarafin addini ba, ko yana taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da wanda ya ga dama, yana cewa kaza, bai bi ɗan taimakon Annabi, bai kaza, ta ya wuce, bai ce ya yi hijira ce lada gare shi. A'a, wannan wanda ban take shi wai hijira don Allah da manzon Allah aka yi ta, ba don kana bacin manzon Allah ba ko kana bacin bayan Allah. Hijira in za ka yi ta, don Allah da manzon Allah aka hijira. Saboda haka duk wanda zai aikata wani abu wanda zai hijira, to ya san cewa ya yi hijiran nan don Allah da manzon Allah, ba don kana tashi hankali ba, kana kawo rigima cikin al'umma, kana kawo tashi hankali cikin garinku, kana bacin shugabanni, kana rikice al'umma, ko kana zagin sahabbai, ko kana zagin waliyai, ko kana cin zarafin al'umma, ko kana kisan al'umma, kana zub da jinin su, ko kana kidnapping ɗin al'umma, ko kana yin wani abu wanda kan matsa ma al'umma, kaga alamun za ta cika, ko hukuma za ta kama ka, ko an ɗauke ka wanted, ko an yi kaza, ka yi nazari, ka yi nazari, ka ce ai Annabi ya yi hijira bai kai. A'a, za ka dai hijira don ka kira ruwa, ba don Allah ba. Don haka kada mutum ya zo yana aikata wani abu ya ce bari ita. Shi na sa Allah yake cewa wallazina hajaru fillahi. Malamai ƙarƙashin wallazina hajaru fillahi duk sun zuba hadisan da mun ka zubo da makamantansu. Min amma nan ana nihin sahabban manzo Allah, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su. Zaluncin da an kai musu bil adami ali Makka wa humun nabiyyu sallallahu alaihi wa ashabu. Annabi sallallahu da sahabbansa su ne Allah ke nihin sun yi hijira don Allah, don an zalunce su. Daga cikin zalunci din da Allah an kai musu, ayi Alqur'ani ya faɗa mana haka da ko allazina ukhriju min diyarihim, waɗannan da an kafi suwa cikin gidajensu. Kuma Allah ya bayyana mana suna waɗannan da ke udu an cuta musu. Waɗansu sun ban matansu, sun ban iyalinsu, waɗansu sun ban dukiyarsu. Akwai wanda sai da ya tada dukiya ta zaina inda Annabi yan kwane da tare shi. Suka ce idan za kana da dukiyar ka duk inda Muhammadu kai, sai ya ce na ban muku dukiyar, ni na zaɓi Muhammadu. Ya bar dukiyar gaba ɗaya, ya ce shi ya ta ya ci. Akwai waɗanda gaba ɗaya ko da matansu na taho ina mazansu sun bi Annabi. Akwai mazan da ko da sun fito ba su ga matansu ba. Ina ta yi? An ka ce wallahi Muhammadu ya jira, don haka ita ba ta bi shi. To ba haka wani gaba ɗaya da ɗiyan da komi ya yaye ta ya ci. Yabba gida ne, ka auna ka gani, kana da dukiya ga gari, Kana da gidajen sama, kana da motoci, kana da gonaki, kana da hudammu, komi kana da, amma da mata da ɗiya gaba ɗaya kamar suka ta yanka. To haka nan da sahabban manzon Allah sun kai, sun ka bar gonakinsu da gwadammunsu da dawakinsu da amakin motoci, sun ka bar komi sun ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da Allah ta'ala ce wallazina hadaru billahi min ba'di ma zulimu. To mi sakamakon da Allah ya ba su? Sai ce lanubawwi annahum fid dunya hasana. Menene a tunanin baitin Alfazazi da yake menene mutabawwa'u, farkon baitin nan nashi, nabiyun lahu a'lal janani mubawwa'u. An gane ko? Annabin da aljanna ta kole an kai mai wurin zama kenan. To shi da ce lanubawwi annahum fid dunya hasana, tun a gidan duniya za mu ba su wurin zama mai kyau. Madina kenan, an kai su wurin kwanciyar hankali da nishaɗi da ni'ima, Madina. To cewar da Allah ya wa Madina gida mai kyau, to har yanzu haka take ila yawmil qiyama. Duk wanda ya zo Madinatul Rasul bai hata shi bar Madina. Allah, Allah, duk wanda bai zo Madina ba, Allah ka kai shi Madina. Kaya ashe Madina na da masoya. Na ji kowa ya ce Madina. Allah, hadda masu sauraron mu gidajen rediyo da kawai ban labarai da masu kallo, Allah, duk namiji ko mace da ba su zo Madina da Rasul ba, Allah ka kai su. Ya Allah, mu da mun kai ta zuwa, Allah ka sa mu ta zuwa bila adadin ka mai ta mana da bayo ka da balalaka da duk waɗanda suka yi ta zuwa Madinatu Rasul ɗin da Allah ya ambata hasana. Wallahi ko nawa ka kashi, ko nawa ka kashi, da ka isa birnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka isa Madina, ga ka ga manzon Allah, baka tuna ko nawa na. Amma dai tare da haka muna kira ga gwamnatin tarayya da shugabannin gwamnatin tarayya su dibi matsayin addinin Musulunci. Shugaban ƙasa musulmi, mataimaki ne musulmi, Muslim Muslim an kai, mafi yawan sanatoci da 'yan majalisu musulmai, balle namu na arewacin Najeriya, gwamnoninmu musulmai, gaba ɗaya ku haɗa kai ku ga shugaban ƙasa, don Allah a rage kuɗin aikin hajji. Bai dace lokacin da aka yi Muslim Muslim ticket ba a ce hajji ya kai kusan miliyan 5 da wani abu. Ya kamata kuɗin aikin hajji su rage. Kuma tsakani da Allah ba mu iya fahimtar cewa babu yadda za a yi a rage kuɗin aikin hajji. Muna da dalilan. Yau da an ce ma lokacin hajji ya wuce, in za ka je umra, ko ka sai tiket ɗin umra da biza ka har umra har zuwan ka da dawowa, umrar ka ba za ta wuce miliyan 1.5 ba, ko za ka yi sati 3 can, sai dai guzurin ka ɗaya za ka sawa, kuma a aje ka gida na kusa kusa ko da bin ladan. Umrar da muka je ta wannan maulidin, kwata kwata cikin mun daɗe ba mu sai tiket ba, har umrar ka hakumi ba ta wuce miliyan 1.5, har biza ka har zuwa ka da dawowa ka.